Ya je nan ya je nan yana kawo min tashi hankali.
Ma'aurata, ku aure don ku huta, soyayya ta aure ta fi kyau lada tsigugu.
Me amfanin irin wannan?
Mai jawa, na ji daɗin jawa jawafi, jama'a sun fito ni jabsan sabon wanka. Mai jawa, na ji daɗin jawa jawafi, jama'a sun fito. Johnson.
Hai, Zubairu.
Johnson, oh, daddy. Dad. Ah,
Wani kuma suna ka samu haka?
baba kenan, ka san mu birni sai mu ce dad. To amma kaga tunda ban ma san kana nan ba baba.
To, daman yanzu mai gonan nan Malam Ya'u ya kawo min kashedinka akan ka je gonarsa ka karya masa masara ba ta da ka tambaye shi ba.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mutumin yau sai dai Allah. Ba wanda zai mana maganin rayuwar nan sai dai Allah ta mutumin wannan karnin da muke ciki. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya ja mana musiba a cikin ƙasar nan. Ba dama a ganka kana rayuwa sai an zo an haɗa ka da mahaifinka. Yanzu in ba daidai ne ba me zai hana ya kira ni na iya min nasiha? Ɗa faɗa na kowa ne. Ka riƙa aibata 'ya'yan mutane, ka riƙa tsinewa 'ya'yan mutane, kai naka fa sun sha. Ba daidai ba ne. Addini abin da ya nusashe mana mu riƙa faɗa alkhairi, mu riƙa tura alkhairi ga 'yan uwanmu. Amma yanzu baba dan na ɗauki masara sai ya zo ya yaɗa ni a gunka. Bai dai kafirta ni ba dai ko? Dan ba wuya yanzu sai a kafirta ka.
Kai, ba zancen kafutawa. Ai maso kashedi ba masu faɗa ba ne. Mai isa ka je ka taɓa masa? Da ka taɓa masa da haƙin ya yafe maka ne?
Ba fasata ne ba, ɓalla ne, wai irin in ya alakai mu na ɓalla.
To ai sata ce, tunda ba ba shi kai ba ka yi ba, kuma ba izinin suka je ka ɓallan masa, sata ce. Me isa kai baka tafi ka ɗauki ka tafi gona ka je ka shuka taka ba? In ka shuka taka ka iya zuwa ka gasa ka ci ko ma ka ɗauka ka bai kowane ne.
Gaskiya ne.
Taka ce ba ta wani ba. Amma wannan ba taka ba ce. In ka ci ka ci haram.
Gaskiya ne.
Hmm?
To,
Ka tafi gona ka je ka ɗauki fatanya ka je ka shuka taka, ka noma taka, ya zamanto cewa taka ce ta kanka. Haƙƙinka ne kuma.
gaskiya ne, gaskiya ne baba. Ai duk mutumin da bai ajiye ba baba ya shiga uku.
Atu.
Ƙarshen sa ko ɓacin rai ne zai biyo baya. Daga baya kuma sai nadama ta shiga ciki.
Ka gani fa?
Baba daga ƙarshe kuma ba abin da zai faru sai da na sani.
To.
Amma mu yanzu kaga da a ce na zauna, na duba Allah, na zauna, na yi abin da ka sa ni, zan ga daidai.
Mm. Atu.
Da ba zan sha wahalar rayuwa ba.
Atu.
A can fa kaga gurin kwanciya ya mana wahala, a baca muke kwana.
Mm.
Wataran kuma in ba mu samu baca mun kwana ba, gwamnati tana zuwa ta rushe gurin. Wataran sai mu kwana a bakin kasuwa. Haka za mu tari yadda ka san ɗan gudun hijira ma ya fi mu kyan gani baba. Yadda ka san korarru haka za mu zo, gwamnati ta zo ta rushe, dama guri ne tamfurare. Ka san kamar tamfurare mu abin da muke cewa tamfurare guri ne kamar na gwamnati bata ba ku dama ba, kawai sai ku zo ku yi ta gini.
Mm. Mm.
Kaga baba a nan za mu ban ɗaki na kara na katako.
Eh.
Baba a nan za mu zo mu gida na katako, ɗaki ɗan ƙurƙir.
Eh.
Kuma ɗakin sai mutum wajen 12 su kwanta baba, wani kan wani, wani kan wani, yadda ka san sadin kifi. Amma ni yanzu in Allah ya yarda ni abin da ka ce shi zan yi baba.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Eh, dan duk mai son ya ga daidai ya gama lafiya sai ya bi umarnin iyaye.
Zubairu, yanzu ka tashi ka je ka samu mai gonan nan ka bashi haƙuri.
Na'am. Ai baba yanzu in na ce zan je in bashi haƙuri yana cikin fusata. Eh, sai dai in Allah ya sa ka fito za ka masallaci sai ka ce ya yi haƙuri. Eh, ba komai.
To shikenan, na gamsu da shawararka.
Kuma in Allah ya yarda ma yanzu baba wannan jibson ɗin da ake kira na ma na ajiye shi daga yau.
Eh. To alhamdulillah, Allah ya ma albarka.
Eh, na ma ajiye shi daga yau. In sha maka Allahu.
Allah ya ma albarka. Allah ya ma albarka.
In sha maka Allahu.
Allah ya ma albarka.
Eh, in sha Allahu.
Alhamdulillah, kaga wani ikon Allah ma gashi wannan sunan da ne ta fama da shi ya daina. Yanzu gashi da kansa ya zo ya daina.
In Allah ya yarda baba. Ai insha Allahu. Ai in Allah ya yarda baba magana da ka gaya min ai ta ƙare. A'a. Mutum tun da ran iyayensa suna yi man nasiha, suna ba shi shawarwari, ka ɗauka shi ne. Duk mutumin da ya rasa mahaifa ya rasa babban bango. Kaga da ba wanda zai gaya min shawara in ji. In ta watan gaririya a gari ana kallo na yanzu ba mai gaya ma gaskiya ma. Saboda haka ma yanzu abin da zan samu na yi, in cika butan nan yau wa dama da ruwa. In samu in yi wankan shirya, na waitu shirya, Insha Allah.
Rabe,
Na'am gwaggo.
ka sa abin da nake so da kai?
Eh, ina jin ki gwaggo.
Na gaji da wannan ɗaukar magana da kake yi.
A'a.
Kullum ka ɗauko min magana yau ka ɗauko gobe. Na ce ka koma gona, ka ce kai ka fi ƙarfin zuwa gona. Na ce ka je wajen ɗan uwana ya koya maka aikin ƙira, ka ce ba za ka ba.
Eh.
To haka rayuwarka za ta ƙare a gantale a lalace a bankaɗe. To ni ba zan yi wannan ba.
To.
Ka tattara kayanka ka koma inda ka fito. Ba zan taɓa yarda da wannan ba.
Ina?
Birni.
A'a gwaggo. Gwaggo daman ɗan abin da muke jira daman mun ɗan tsaya ne saboda mu ɗan tsaya mu ɗan kin san da yake gwamnati za ta ɗan ɗebe mu aiki kwanan nan. To shine za mu tsaya gwamnati ta ɗebe mu aiki saboda mu ne wanda ya cancanta ta ɗebe mu aiki.
Wa ya gaya maka yanzu ana ɗaukar aikin gwamnati? Eh? In za ka dogara da kanka, ka dogara da kanka. Ka yi aikin sana'ar hannu shi ya fiye maka.
A to kuma gwaggo dan na gaji wahala sai mutu a wahala.
To ai ba wahala ba ce.
Fi sabilillahi nawa ne suka gudu suka bar magaujin nan?
Ba wahala ba ce.
Wannan gaskiya ne.
To ai yanzu ga. To kaga, ni ban sa ka makaranta don ka yi aiki ba.
A'a.
Gobe ka je ka ƙarasa aikin gonar da kake yi da ka gada kuma.
Dole a koma gona. Dole a koma gona gwaggo. Tun da masara ta je jaka 4 dole a koma gona.
To Allah ya sauke.
Ni na san cewa dole mu koma gona. Eh, shinkafa jaka 10 dole mu koma gona.
To Allah ya mana gaskiya.
Ya gwaggo tun da kika yi wannan maganar ni kuma da ai mun gori. Da na wuce ana nuna na ana mun gori kwaran koma gona.
To alhamdulillah.
Yawwa in samu fatanya ta ko in samu magauji na mai kyau ko in samu garmata gyararriya.
Eh,
Sai a ce ga na can a gona na shiga gyaɗa.
eh,
Kin ga wannan shine daidai.
to
Wannan kayan wannan dole zan ajiye su na samu kayan gona.
eh,
Wanda an san cewa daman da an ganka da su kaya ne na zuwa gona.
akwai ƴar shara tana nan.
Yawwa gwaggo. Eh to shikenan gwaggo. Allah ya saka da alheri gwaggo.
Amin, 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 amin.
Allah ya saka da alheri. Yawwa. Ai ba a bori da sanyi.
Allah na gode maka.
Ba a bori da sanyi.
Allah na gode maka da ka shirya min wannan yaro.
Ai biki sani.
Allah na gode maka.
Kin san wato gwaggo.
Allah na gode maka.
Na gaya miki nace.
Allah ka ƙara wa annabi daraja. Allah ka ƙara mana son annabi.
Na gaya miki nace da ke ina zuwa dai gwaggo.
Ubangiji ka sa annabi ya cece mu ya ceci rayuwar mu.
Amin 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 gwaggo.
Allah na gode maka da ka shirya min wannan yaro.
Amin gwaggo. Amin.
Albarkar darajar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Amin gwaggo.
Allah na gode ma.
Amin.
Allah na gode ma. Allah ka ƙara shirya shi dai ba.
Amin gwaggo.
Allah ƴaƴan al'umma Allah ka shirye su.
Amin amin.
Allah ka shirye su.
Amin gwaggo.
Shirin musulunci, shirin addini, Allah ka shirye su don girman zati.
Amin gwaggo. Amin gwaggo.
Allah ka cece mu ka ceci rayuwar mu.
Amin amin gwaggo.
Allah ka cece mu ka ceci rayuwar mu.
Amin gwaggo. Amin gwaggo mun yi gona.
Allah ka shirya min ƴaƴana da ƴaƴana da ƴaƴan ƴan uwa.
Amin gwaggo mun yi gona. Amin gwaggo mun yi gona.
To Allah ya kiyaye.
Na yi tsaya tsam na ga abin da ne gaskiya ban kyauta ba. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ke ma ina gaskiya fi sabilillahi. Na san abin da na yi na cizguna miki da yawa wallahi. Kuma babu abin duk da ya ja min wannan. Cakuɗe ɗaya ne da wata irin rayuwa daban da na yi kuma na ɗauko na dawo inda na ke asali na dole samu matsala. Baba insha Allahu maganar noma zan ci gaba da taya ka noma babu gudu babu ja da baya.
Tsakaninka da Allah da gaskiya ke wannan magana?
Tsakanina da Allah wallahi tallahi.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka.
Masha Allah.
Allah abin godiya.
A Jibo, kai ne tun farko baka biyo sigar da zan ma aure ba.
Eh baba.
Duk yaron da ga iyayensa sun mar aure, dan aikin gonan nan da su ake zuwa. Idan kaka ta yi da su ake zuwa roro. Idan katanga ta faɗi a zo a kwaɓa taɓo, a ɗauko bulo a ɗora.
Duk nauyin iyayen dai suna ɗauka.
A yi filasta. Dan kai inji ne, alabashi baban naka baya da kuɗi, kana da kuɗi, dan ₦20 ne a siyo daddawa, a siya itace, a siya magi. Yaya za a yi wani larura ka taso iyayenka, ma'aifiyarka za ta yi buga-buga, in bubbuga mu kawo, muga mun taimaka ma. Amma kai ba dama mu ce ma ka yi mana wani abu a gidan nan ka yi mana jibo.
Wallahi babu wato don na lura ku yi haƙuri. Insha Allah ba za a sake ba.
To Allah ya yarda.
Dama ai
Allah ya yarda.
Allah ya yarda.
Addu'ar da muke ta yi kenan.
Madalla.
Kuma Allah ya amsa.
Na gode wallahi.
Amma fa na ji daɗin wannan magana taka.
Insha Allah.
Wallahi ba kaɗan ba.
Ubangiji Allah ya zunduma ka aljanna.
Amin zama.
Allah ya kwakwaso albarka ya watsa maka ita aka. Allah
Amin da matsayin
Wannan
kai.
manzon Allah. Amin inna.
Allah na gode maka.
Amin inna.
Jibo, ka ji abin da ya sa.
Na'am.
Duk ɗa na gari. Ba haka banza ga iyaye sun ƙi mara aure ba.
Wallahi, ai kaza ba ta taka ɗanta dan ba ta son sa.
Da faɗi tashi a cuɗa a ce bari ya bari yi yayi, to dole iyaye su kula da shi. Ka ji dalilin da ya sa na ƙi ma aure.
To in Allah ya yarda baba, duk abin da ake yi na tarbiyya na bin iyaye, na ɗauki wannan hanya zan bi, babu gudu babu ja da baya.
Allah ya yarda.
Eh.
Amma fa na ji daɗi.
Insha Allah.
Na ji daɗi yadda baka zato.
Insha Allah.
Kai, alhamdulillah.
Kuma zancen wani hip hop ko wane ne din na watsar da shi.
Ko ƙona na 10 ko menene ɗin duk babu yanzu.
Eh? Zafafa 10? Duk ni yanzu in ba ɗumame 10 ba, eh zan tsaya wani sauran Na dawo wallahi tallahi.
A kai fa nan ka ce baka cin tuwon hatsi. Ka dawo hanya? To Allah ya maka albarka.
Alƙur'an na dawo wallahi. Ni yanzu ba wani zafafa 10.
Allah ya maka albarka.
Wallahi sai dai zafafan ɗumame 10.
Zafafan dumame. Yanzu ka ce babu wannan haka hakan da na ga kana yi.
Ah kai kai sai dai nan na daina wallahi tallahi.
Duk ka daina. Allah alhamdulillah.
Wallahi na daina.
Ba sabon wanka kenan.
Wallahi zan ba sabon wanka.
Sabon wanka ya ƙare.
Mu da tun sabon ne wanka na shikenan ya ishe ni.
Yawa tsalle.
Yawa.
Tsalle aiki.
Yawa.
Ai ruwa na biyo ka da shi.
To madalla baba. Ai babu har magariba na insha Allah.
Ai a'a Jibo, tsaye da aikin nan za ka yi.
Eh? Yawa.
Na zo da wani albishir.
To.
A Jibo, na je na samu ma'aifin yarinyar nan mun gama magana.
Eh?
Tsaf!
To, eh.
Abin da ya rage ranar Juma'a idan Allah ya kama ɗaurin aure kawai za a yi.
Allah baba.
Wallahi Allah.
Yuhu!
Jibo.
Allah wallahi.
Ai a kiyaye mana.
Shi ne.
Kana ango tsautsayi ai bai da wahala.
Wallahi tallahi.
To a kiyaye.
In Allah ya yarda.
Yawa. Jibo, duk abin da kake da buƙata sai ka zo ka min bayani.
To. An gama insha Allah baba.
Yawa. Kana zuwa ka gaya min.
An gama.
Yawa.
An gama.
Yawa sai ka taho.
Na gode baba.
Ka ci.
Yanzu ko kai baka fi daɗin jikinka da wannan shigar ba?
Wallahi in na fi jin daɗi. Da hakurin na ɗaɗɗaure jikina. Na ɗaɗɗaure haka kurum sai ka ce wanda za a yi da ni. Haba. Amma ba laifin kowa ba ne fa. Laifin abokaina ne.
A'a, kai ma da naka laifin kai da ka biye musu.
Allah ko?
Allah.
Ai in wato sai yanzu na san kina ƙaunata. Kin ga yanzu abin da yake bani mamaki? Na gaji noma dama. Haka kurin rana tsaka na watsas. Wai gan daga birni. Kuma noman nan bature ma da yake takama. Kin ga in je noma. Na dawo in ji jikina kullum daɗin jikina nake ji.
Ka ce ka kusa zama sarkin noma kenan.
Ah, hawa Indo ai sarkin noma tukuna ma. Sai kin zo gida.
To, to shi kenan.
Alƙur'an sai kin zo gida. Ki ga damun gero, damun dawa, damun iburo, damun acca, damun wake.
Allah.
Alƙur'anin Ubangiji.
Allah ya daɗa albarkatunsa.
Yanzu abin da nake so da ke. Me kike buƙata wanda zan miki shi a wannan sha'anin biki?
Ba na buƙatan komai, kawai dai abin da nake buƙata daga alawa sai biskit da zan kai wa malamanmu da za ta yi mana huɗuba gurin walima.
Eh. To. Kyau.
Shine kawai abin da nake buƙata.
An gama. Ran bikin mu ma za mu je Shoprite. Wani waje ne a cikin birni Shoprite.
A wannan birnin dai.
Ah, za mu shiga.
To me a ciki?
Kallo ake yi.
Allah.
Wallahi kallo ake yi.
To kuma ba damuwa da aure na in je?
A akwai duk masu shiga, su ma shiga ciki, masu auren kowa ma shiga ake yi.
To.
Ma shiga.
Allah ya nuna.
Ashe malamin taku tana muku addu'a.
Sosai ma, sai ma ranan waliman zaka je ai.
Ni ma kin ga dai addu'an nan yanzu dai saboda mu albarkaci wannan bikin namu, mu ma mu yi addu'a. Makaranci ayatul kursi kafa 4,400.
4,400.
Eh.
Haba, haba. Na laifin kafa huɗu.
Au, kafa huɗu nake son ce ni ma.
4,400 ai yayi yawa.
A'a, jalabi ce. Ayatul kursi jalabi ce wallahi tallahi.
Amma kuma 4,000 yaushe za mu ƙarasa 4,000 a nan gurin?
Eh, gaskiya da to me hudun? Me kafa hudun?
Yawwa.
Allah tabbatar da alheri. In kin shin gida kice ina gaishe da ummar taku.
Amin. To shi kenan.
Eh, to madalla.
A sauka lafiya.